Aka ce bacci baya nauyi wa ɗan adam sai lokacin da ya wayi gari baya jin abin da ake yi. Za ka iya rufe idonka kana gyangyaɗi, amma sai ka ce ina jin ku ai, ina jin ku. To kaga wannan baccin bai yi ƙarfi ba kenan, ko ba ka ba ne ba? Amma annawmu thaqil shine lokacin da ka fara bacci ma baka san me ake yi ba. Kenan ni ne da kai muke sanyawa ido shine bai ke bacci. Mu a wurin mu in an rufe ido an yi bacci, ai mutum zai iya zama a nan gurin idonsa a rufe amma yana ji gau, ko ba ka ba ne? Amma in kaga idonsa za gan shi a rufe. To dan Allah ya nuna mana cewa bacci ne suka yi na haƙiƙa mai nauyi, shine ce fa darabna ala adhanihim fil kafi sinina adada. Kuma akwai hadisi in za ku iya tunawa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ba da labari ga wani mutumin da baya tashi da wuri, baya tashi, baya farkawa da wuri da asubahi kenan. Sai manzo Allah ke cewa zalika rajulun qad bala shaytanu fi udhnihi. Wannan mutum ne wanda shaytan yayi fitsari a kunnensa. Me yasa bai ce wannan mutum ne da shaytan yayi fitsari a idansa ba? Dan a nuna maka bacci yana da nauyi ne ta kunne. Idan ya zama baka jin me ake faɗa to bacci yayi nauyi. Shi yasa ya ce zalika rajulun bala shaytanu fi udhnihi. Shine ya hana shi ya farka da wuri a kafin rana ta fito. Ya yi amfani da kalmar daraba don ya nuna ma mubasharatan, directly Allah Ubangiji madaukin sarki ya buga musu wannan bacci. Kamar yadda a larabci an ce ad-darbu ana nufin shiddatul lusuq wal luzum, abinda ya lazamci wani abu ko ya haɗu da shi shine ake ce da shi ad-darbu. Wa duribat alaihim zillatu wal maskanatu. Allah ya jefa su cikin kaskanci da talauci da gajiyawa. Sannan Allah ya yi bayani ba abin da ya same su bayan wannan bacci. Summa ba'asnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Allah ya ce sannan wato a sai muka tashe su waɗannan mutane bayan sun yi wannan bacci bayan shekara 309. Summa ba'asnahum, Allah ya ce sai muka tashe su. Ba'asnahum a nan ana nufin istaiqaznahum ko aiqaznahum, muka tashe su. Shine asalin alba'su a larabci, isaratu shay'i min mahallihi wa tahrikihi ba'da sukuni. Wannan shine alba'as. Allah ya ce muka farkar da su lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada, dan mu bambance kuma mu bayyana, shine lina'lama, mu bayyana waɗanne ne cikin ɓangarorin guda biyu suka iya kiyayewa adadin lokacin da mutanen suka kwanta suka yi bacci. A nan gurin Allah ya yi amfani da hizbaini, ma'ana akwai wasu jama'a guda biyu. To su suwaye waɗannan jama'a hizbaini ɗin? To shine malamai suke saɓani, Allah musu rahama. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa alhizbaini ɗin nan ana nufin na farkon su Ashabul Kahfi, na biyun kuma mutanen garin da wannan kogo yake, garin da aka tashi mutanen kogon a cikinsa, wanda a zamaninsu ne abun ya faru. Lina'lama ayyul hizbaini, dan mu bambance tsakanin jama'ar guda biyu, ahsa lima labisu amada, wa ya fi kididdigewa, wa ya fi irgawa, wa ya fi sanin lissafin lokacin lima labisu da suka zauna a cikin wannan wato kogo ɗin. Kalmar amada ɗin tana nufin tayar da lokacin. To kaga a nan fassarar farko, su ashabul kafin su ne za su iya faɗan kwanakin da a shekarun da suka yi, ko mutanen garin da kogon yake nan aka tashe su a cikin garinsu. Wannan ƙauli na farko kenan. Wasu mutane kuma malaman suka ce hizbaini ɗin nan ana nufin mutanen garin waɗanda wannan mutane suka zauna a cikin kogo a garinsu a zamaninsu. To amma su ɗin ma sun kasu kashi biyu. A cikin su mutanen garin akwai musulmai, akwai kafirai. So a nan abin da Allah yake nufi na alama ayyul hizbaini, dan mu bambance a tsakanin mutanen garin nan da kogon yake garinsu aka tashi mutanen a garinsu, kafiran ne suka fi gane lissafin ko musulmai. Wannan ƙauli na biyu kenan. Wasu malaman suka ce ana nufin muminai da suke raye aka same su a wannan zamani da aka tashi waɗannan samari matasa. Muminai da suke raye a wannan zamani da aka tashi matasa. Da kuma su jama'ar garin, kamar dai irin wancan maganar ce. To shine aka samu saɓani, shin su waye ne za su iya ganewa mudda ɗin lokacin fi ma bainan baccin da suka yi. To alhamdulillah malaman tafsiri suke cewa abin da dai kawai zai nutsar da kai shine wannan dai alhizbainin dai Ashabul Kahfi, su mutanen kogon su ne hizbain ɗin. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Kenan kaga mu ajiye waɗancan maganganun na malamai su waye hizbain ɗin, kawai sai mu ce dole a cikin su ne hizbainin. Saboda Allah ya ce saboda haka muka tashe su, su waɗannan matasa, liyatasaalu bainahum, dan su tambayi junansu a tsakaninsu. Kenan Allah ya raba su su gida biyu ne kenan. To shine ma shi ma ya faɗa ɗin, qala qa'ilun minhum kam labistum. Wani daga cikin su sai ya tambaya, shekara nawa kuka yi a nan a kwance? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Sai su ɗin a junansu sai suka ce ai kai kwanan mu ɗaya ko kuma wani ɓangare ne na kwana ɗaya. Qalu, sai waɗancan da suka yi tambayar farko sai suka ce rabbukum a'lamu bima labistum, ai Ubangijinku ai shine yafi sanin kwana nawa ko shekara nawa kuka yi. Kaga a nan a taƙaice ayar ta hutar da mu kenan hizbainin suna cikin me? Suna cikin waɗannan matasa da suka fada cikin wannan kogo. Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa shi ma ya bayani irin nasa ƙoƙarin, Allah masa rahama, ya ce wa kadhalika ba'athnahum ay ayqaznahum wa asarnahum min nawmihim, mun farkar da su daga baccin su, li na'lama ayyul hizbaini, ma'ana dan mu bambance ayyul hizbaini. Ba a cewa Allah bai sani ba, ya riga ya sani, amma wannan ilimi ne na me, na wato ya mayyaze. Shi yasa wasu suka fassara linumayyiza. Shi Imam al-Alusi sai ya ce minhum ayyul hizbaini minhum, waɗanne jama'an ne daga cikinsu su masu baccin waɗanda suka fi kowa sanin wato a kwana nawa ko shekara nawa aka yi. To wannan kenan. Sai kalmar lina alama, malaman tafsiri suka ce wannan lina alama izharul ma'lum ne, bayyana abin da an riga an sani ne, linubayyana kenan, linuzhira, dan mu bayyana me ya faru, ba wai dan Allah bai sani ba ne daga baya zai sani. Wasu kuma suka ce tamyiz ne. Ahsa lima labisu amada, ai mun tashe su ne sun tambayi junansu dan a san waye ya fi ƙididdigewa. Ahsa adbat, wanda ya fi kiyayewa lokacin da ainihin wato suka kwanta suka yi wannan dogon bacci. To shine sai Allah yake cewa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya kawo wannan kissa ta mutanen waɗannan matasa ala sabilil ijmal wal ikhtisar, a taƙaice a dunkule, to sai ya kawo wasu ayoyi daga baya da za su yi mana bayanin kissar dalla dalla. Wannan ayoyin da za mu karanta su ne faɗinsa nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Da wani zai tambaya ce wai su waye waɗannan mutane? Shine Allah yake cewa mu kaɗai ya Muhammad, mu kaɗai sallallahu alaihi wasallam, mu kaɗai ne za mu iya kissanta maka da kai da al'ummarka labarin waɗannan matasa da ake ce da su Ashabul Kahfi, dan mu muka san su kuma mu ne za mu ba da labarin su. Wannan kuma kissa ce daga wajen Allah, kaga shi yasa ya ce na ba'hum bil haqqi, labarin su da gaskiya. Wannan malaman tafsiri suke cewa kenan wannan yana nuna akwai wanda sun faɗi labarin kenan amma ba da gaskiya ba, tunda Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu ne za mu kissanta maka, za mu baka labarin waɗannan mutane da gaskiya. Kenan akwai wasu da suna ba da labarinsu amma ba da gaskiya ba. So wannan labarin na ƙur'ani shine na gaskiya. Su waɗannan mutane Ashabul Kahfi innahum fitiya, yara ne matasa, amanu bi rabbihim fitiya, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, kuma muka ƙara musu shiriya. Samari ne matasa da suka yi ikhlasi. Ya ku matasa samari, sai ku ji wasu matasan masu ikhlasi da ibada wanda suka yi addinin da gaskiya, sun yi ibada, sun yi ikhlasi da khaliqihim ga mahalicinsu, kuma suka miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suka yi imani da rububiyarsa da uluhiyarsa tabaraka wa ta'ala, imani kuma mai zurfi, ba irin karabitin imani ko je ka dawo ba. Saboda ikhlasinsu da tabbatarsu, bi sababi ikhlasihim wa sabatihim, Allah ya ƙara musu shiriya akan shiriya. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun, lalle sun kasance matasa ne yara shababan, suka karɓi gaskiya, suka yi imani, muka ƙara musu shiriya, wa zidnahum huda. Imam Ibn Kasir da ya zo tafsirin ayan nan ya ce zakarallahu tabaraka wa ta'ala annahum kanu fitya ay shababa. Allah ya ba da labari ya ambata cewa waɗannan mutane Ashabul Kahfi yara ne matasa, ya ce wahum aqbalu lil haqqi min ash-shuyukh, kuma daman yara matasa sun fi karɓar gaskiya sama da dattawa tsofaffi. Kun je Ibn Kasir ya ce musamman tsofaffin da suke sun yi riko da ra'ayin riƙau na addini ɓatacce. Yace wali hadha kana aksarul mustajibina lillahi wa lirasulihi shababa. Shi yasa waɗanda suka fi kowa yawan amsawa Allah da amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matasa ne, in ji Imam Ibn Kathir, su suka fi kowa yawa. Yace wa ammal mashayikhu, ya ce amma tsofaffi musamman an baka labarin tsofaffi na Qurayshawa, fa ammatuhum baqaw ala dinihim, da yawa tsofaffin Qurayshawa lokacin da annabi ya zo akan addinin suka dawama suka mutu, walam yuslim minhum illa alqalil, kaɗan ne daga cikin suka musulunta. Kaga wannan albishir ne ga dukkan yaro matashi ya yi ƙoƙari ya riko da gaskiya, ya tamassuki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan kuma ayat tana masa albishir cewa duk wanda ya riko da gaskiya ya yi sabati ya tabbata, Allah yana ƙara masa shiriya. Kuma wannan dalili ne kamar yadda Imam Bukhari ya kafa hujja ƙarara cewa ashe imani yana ƙaruwa. Al-Imam Yazid wa yanqus, wannan shine aqidar Ahlus Sunna, imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Yazidu bit ta'a, imani yana ƙaruwa da yawan da'a, da yawan bin Allah, da yawan ikhlasi. Wa yanqusu bil ma'siya, kuma imani yana tauyewa da sabawa Allah. Da zarar ka yawaita karatun Qur'ani to imanin ka yana da hawa ne, kamar yadda ka san wayarka da kake caji da ita, in ka sa ta a caji batir yana da ƙaruwa ne. Idan kuma kai ƙasa da ita, kai ta taɓa taɓa a ciki, to cajin ka yana yin ƙasa ne. To haka kai ma ka je kai taɓa taɓan saƙo, to imanin ka ƙasa yake. Saɓanin Mu'tazilawa da Khawarijawa da suke ganin imani wani abu ne sandararre, su suna ganin kawai imani wani abu ne ajiyayye guda, baya ƙaruwa baya raguwa. Kuma su a wajensu da imanin Fir'auna da na Annabi Musa duk ɗaya ne, haka suka faɗa.
Suka ce ai shi ma yayi imani, ya yarda da Allah, gaskatawa. To kaga wannan ba haka ba ne. Suka ce da imanin Sayyidina Abubakar da imanin kowa duk ɗaya ne, da imanin kafiri ma. A'udhu billah. To kaga wannan tabewa ne. Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani wurare da yawa cewa imani yana ƙaruwa, liyazdadu imanan ma'a imanihim wa yazdada alladhina amanu imana. Masu imani suna ƙara imani, ashe imani yana ƙaruwa. Ka yadda imani yana ƙaruwa aƙida ce ta Ahlus sunna. To sai Allah ya ce mai mana
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Allah madaukin sarki ya ce sai muka ɗaure zukatansu yayin da suka tashi suka ce Ubangijinmu ƙwaya ɗaya ne. Faƙalu rabbuna rabbus samawati wal ard, ai Ubangijinmu shine ubangijin sammai, shine ubangijin ƙasai. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, ba za mu taɓa kiran wani ba Allah ba, ba za mu taɓa kiran wani abun bauta ba shi ba. Laqad qulna idan shatata, in ko muka yi haka muka kira wani ba Allah ba, to hakika mun faɗi zance na wuce gona da iri wanda yake na kuskure. In an ce shatat a larabci, ka faɗi abu wanda yake ka wuce gona da iri a ciki, kamar da za mu yi ƙarin bayani insha Allah. Kalmar arrabtu da Allah ya amfani da ita tana nufin ashaddu, ɗaure abu. Shi yasa ake cewa rabattu dabbata, ko ba haka ba a larabci, ai shadattuha bi ribat, na ɗaure ta da maɗauri. A nan ana nufin abin da Allah ya dasa a cikin zuciyarsu na imani da tabbata akan gaskiya da haƙuri akan rabuwa da iyalinsu. Kar ku manta sun rabu da iyayensu, sun rabu da iyalansu, ana neman su za a kashe su, suka gudu suka fada cikin wannan kogo saboda tsabar imani. Suka tsaya akan aƙidarsu, izqamu, sun tsaya tsayin daka akan gaskiya da muƙawamar ƙarya da barin ɓarna da shirka da kafewa akan gaskiya. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi izqamu, muka ɗaure zuciyarsu da imani da aƙida lokacin da suka tsaya a gaban sarkinsu da yake neman su bar addininsu, muka tabbatar da su akan bautar Allah, suka gaya masa gaskiya ba tare da sun damu da shi ko sun ji tsoronsu ba. Wannan ai sai kafiya da Ubangiji ya musu shine kawai za su iya samun haka. Suka yi bayanin tauhidi, suka watsa da duk abin da ba shi ba. Imamu Qurtubi ya ce izqamu, abin da ake nufi a nan shine abu ne guda uku. Nan ana sifanta maka tsayuwarsu a gaban wannan sarki kafiri, wasfu maqamihim bayna yaday al-malik kafir. Kaga wannan tsayuwa da suke gaban sarki kafiri, gaskiya yana buƙatar su samu dakiyar zuciya da kafewarta. Ba kowa ne zai tsaya gaban mai mulki ba ya ce ya faɗi gaskiyar da yake kanta, kuma alhali ya san mai mulkin nan yana kishiyantar wannan gaskiya ne. Ya ce abu na biyu, abin da aka ce su waɗannan yara matasa 'ya'yan manya-manyan gari ne, wannan gari suka fita suka bar garin, suka haɗa kansu suka yi alkawarin cewa in dai wani Allah za su bauta gwanda su bar garin. Suka yi alkawari wa ta'ahadu ala ibadatin lahi wahdahu. Wannan shine kamo ɗin da ake tsayuwar da suka haɗa kansu suna 'ya'yan manya, suka ce wallahi sun yadda gwanda su gudu kuma ba za su bari a kashe su ba. Abu na uku ya ce abin da ake nufi da qiyam ɗin, wato tsayuwar da suka yi suka himmatu wajen gudu, in bi'athuhum bil azmi ila al hurubi ila Allah, gudu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Suka watsar da mutane, suka bar kasuwanninsu, suka bar gonakinsu, suka bar dabbobinsu, suka bar sana'o'insu, suka ce sun tafi wajen Ubangiji tabaraka ta'ala. Allah Ubangiji ya kaddara musu wannan ibtila'i. Sai suka ce rabbuna, Ubangijinmu dai shine ubangijin sammai da ƙasai. Kaga aqida kenan. Mu shine ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, ba wani gunki ba, kuma ba za mu taɓa kiran wani ba shi ba. Suka yi bayani ƙarara kankan da kan da suka yi zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala a gaban abokanan gaba. Suka nuna ba su da wani rabbu in ba rabbu samawati ba, ba su da wani khaliqu in ba khaliqu kulli shay'in ba. Kuma suka ce walan na'budu siwahu, ba za mu taɓa bauta wani ba Allah ba. Lan ɗin nan har abada, eh, har abada. Rabbuna rabbus samawati wal ard. Wannan shine tauhidin rububiyya kenan. Ma'ana rabbuna khaliquna huwa khaliqus samawati wal ard, kamar yadda Imam al-Alusi ya faɗa. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, shi kuma wannan yana nuni ne akan tauhidul uluhiyya. Rabbuna rabbus samawati wal ard, tauhidul rububiyya. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, tauhidul uluhiyya. Kaga ya hada maka tauhidi guda biyu, tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya, kuma kowannensu yana zaman sa ne da. Tauhidin rububiyya kadaita Allah a cikin halitta, ka nuna ba wani wanda ya halicci wani abu in ba Allah ba. Duk halittar duniya, sammai da ƙasai, mutane, dabbobi, aljanu, Allah ya halicce su. Tauhidin uluhiyya ifradullahi ta'ala bil ibada, wannan ubangijin da ya halicci wannan abubuwan gaba ɗaya shi kadai, to kuma ba wanda kake bautawa in ba shi ba. Ka yadda mahaliccin sammai za ka yi bauta, ba za ka bauta wani wanda bai iya halittar sama, bai iya halittar ƙasa. Shi yasa kaga suka ce lan nad'u min dunihi ilaha, ba za mu taɓa bauta wani ba shi ba, kamar yadda wasu suke bautawa gumaka. Mai bautar gunki ya isa ya ce lan nad'u min dunihi ilaha? Bai isa ya faɗa ba. Duk da sun tabbatar da rububiyar Ubangiji, amma ba sa iya tabbatar wa Allah tauhidin uluhiyya. Wala in sa'alta man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka ce wa halicci sammai da ƙasai, za su ce Allah ne. Kaga sun tabbatar da tauhidin rububiyya kenan. Shi yasa ba a shiga musulunci da tauhidin rububiyya, tunda kafirai ma suna tauhidin rububiyya. Yanzu ko arne nan mai zuwa coci ka tambaye shi, zai ce ma, ka ce wa halicci sama, zai ce Allah. Wa halicci ƙasa? Allah. Arne za ka je na ce kai mun ka roƙa mun Allah. Kaga sun yadda Allah shine mai halittar abubuwa ke. To wannan tauhidin rububiyya ke. To shine wai in wani ya zo yana bayan tauhidi ya ce wai la khaliqa la raziqa illa Allah. To ai sun wasu san la khaliqa la raziqa illa Allah. Tauhidin mai qawaidi. Haƙiƙanin tauhidi shine la ma'budu bi haqqin illa Allah. Ba wanda ya cancanta abota masa da dacewa in ba Allah ba, tabaraka wa ta'ala. Yasa can suka ce la na'budu ma na'budu illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Kuma suna cewa labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Suna faɗin wannan. To kaga wannan illa sharikan huwa laka, kaga ya rusa tauhidin nasu na uluhiyya. Laqad qulna idan shatata, haqiqa in mun faɗi haka to lallai wato mun faɗi magana wacce take ta wuce gona da iri, shine shatat a larabci, mujawazatul haddi fi kulli shay. Duk abin da ka wuce gona da iri da shi a larabci ana ce da shi shatat. Shatata fulan ko ashta fulan, ma'ana wani ya wuce gona da iri a cikin kaza, ko cikin hukunci ko cikin magana da sauransu. So abin da suke nufi, ya Ubangijinmu, ya mahaliccin sammai da ƙasai, ba za mu kira wani ba kai ba. Da a ce ko za mu kira wani ba kai ba, to gaskiya da mun kasance cikin halakakku waɗanda mun faɗi ƙauli shatat. In mun faɗi ƙauli shatat shine ba'idan kullal bu'di anil haqq, zancen da ya nisanta dukkan nisanta akan wato barin gaskiya. Wannan aya tana nuna mana ƙarfin imanin waɗannan matasa, ƙarfin imanin waɗannan yara, kuma dukkan wato wanda ya koyi da Abinda waɗannan matasa suka zo suka yi, to hakika yayi koyi da imani na ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma shi yasa Allah ya tabbatar da zukatansu, suka yi iya jurewa dukkan barazana. Kamar yadda ayar kuma tana nuna mana kiran wani da tare da Allah shirka ne. Lan nad'u min dunihi ila, ka zo kana bauta wa Allah kana bauta wani, to wannan ya zama kayan shirka kenan. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Duk wanda ya shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to kamar wanda ya faɗo ne daga sama, kafin ya sauko tsuntsaye suka tsitsinke shi, ko iska ta watsar da shi ya baje a wuri wanda yake mai nisa. Sannan Allah Ubangiji ya hakaito mana dangane da waɗannan matasa, wato ba su taƙaitu ba kaɗai da bayanin imaninsu kaɗai ga mutane ba, a'a, sun ƙara zuwa ga inkarin shirka. A nan abin da ake so ka gane, ba wai ka ce kai kana da tsabar sha'awar kai mai imani ne baka shirka ba, to in ka ce baka shirka kuma sai ka yi inkarinta. A ni musulmi ne, ai ni bana shirka da Allah, ni bana kaza, amma shiru kuma kana ganin ana shirka baka iya magana da sauran, ko ba ka ba ne? Misali, ai mu Ahlus sunna ne, mu muna bin sunna annabi, muna kaza muna kaza muna kaza, amma kana ganin bid'a baka inkarinta, to da sauranka. Dole shi Ahlus sunna in ya ɗabbaka sunna sai ya yaƙi bid'a. Haka abun yake tafiya. Ka tabbatar da sunna, ka kori bid'a. In ka ganta ka ita a gidan kun ana yi, ka ce ba kyau, ba wai ka ce alhamdulillah ni tunda ba na yi ba ruwa na su, a ba ka ba ne ba. Kana kan tauhidi, kana kan aqida, ba shirka, ba bautar kabari. Da ka ga masu bautar kabari da tutoci za su tafi bautar kabari, sai ka ce wannan abun shirka ne, bid'a ne, ba daidai ba ne. Ba ka shiru, a ai kowa ra'ayinsa yake bi, a wani irin kowa ra'ayinsa yake bi, kowa yana bin ra'ayinsa, kowane ra'ayi ne daidai. Dole ka yi bayani ka ce wannan ba daidai ba ne, kuma a gani a fuskar ka cewa ba daidai ba ne. Kana cewa sunna sunna sunna, amma ana taron bid'a da kai. Ina sunna ta kaka makalla? Ai mu kaza kaza ne, ku kaza a ina? Kuma sun gayyato sun hada da kai. A gabanka ana yin bid'a, kana gani kana kada kai. Daga baya kuma ka shigo cikin mu ka ce wai muna tare da kai. Anya? A'a. Dole ne mutum in ya ga abu yayi inkari. Kenan ba wai cewa ina kan abu kaɗai ba kuma amma bana inkari ba shi ake nufi ba. Ina kan na gaskiya kuma in na ga ƙarya in inkarin ta. Kun fahimci wannan? Ni musulmi ne sannan kuma bana son kafirci. Ba wai ni musulmi ne, a ai su ma ƴan uwa ne muna tare da su. Su ma ɗin addinin su ne. Ai su ma wani annabin suke bi. Na wannan ba daidai ba ne. To sai Allah ya ba da labari bayan sun tabbatar da tauhidinsu, to sai kuma suka ce mai malam,
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Allah ya ce ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha. Yana ba da labari akan wannan matasa yayin da suka nuna inkarinsu dangane da shirkar da mutanensu suke, sai suka ce ai waɗannan ha'ula'i qaumuna, waɗannan mutanenmu ne, ittakhadhu min dunihi aliha, sun riki wasu alloli ba Allah ba, suna yi musu bauta, gajiyayyun abun bauta. Laula ya tuna alaihim bi sultanin bayyin. Laula halla, ina ma da a ce wato sun zo musu da hujjoji bayyanannu na dalilin wannan bauta da suke yi suna yi wani Allah. Wannan tabkid ne, ana nuna musu bai zai taɓa yiwuwa ba ne, saboda al-ityanu bis sultan ala ibadati ghairillah ma'al. A zo da wata hujja bayyananniya Wannan mahallin ba zai taɓa yiwuwa ba. To kaga wannan ne yake nuna mana fasadu taqlid, kai taqlidanci kana koyi da wasu. Ai mu haka muka ga a garin mu ana yi, a mu iyayenmu da kakanni gaskiya a gargajiya suka tashi, kuma mu ma gargajiya za mu yi. A ina ka bi dai gaskiya. Yau a walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Addini la budda min al-hujjati wal bayan. Addini dole ne a yi shi da hujja da bayani. Shi yasa suka ce laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, ina ma da sun zo da ainihin wato hujjoji bayyanannu. Ana nufin waɗannan matasa bayan sun haɗu suka yi alkawari za su bauta Allah shi shi kaɗai, suka yi alkawarin kuma za su kori shirka da kuma mushrikai. Sai suke faɗa ala sabilil inkari wal ihtiqar, hanya ta inkari da ƙasƙantarwa akan abin da mutanensu suke kai. Suka ce haula ya qaumuna, waɗannan gashi sun jama'ar mu ne. Wauta da jahilci ya kai su ittakhadhu ma Allah ta'ala asnaman yushrikunaha ma'ahu, sun riki wasu gumaka tare da Allah, suna haɗa su da Allah wajen bauta fil ibada. Halla ata haula isufaha bi hujja, ina ma da waɗannan wawaye suka ambace su wawaye, ina ma da sun zo da wata hujja, bayyananniyar hujja wanda ta sa su ita ce dalilin da yasa suke bauta wa wani ba Allah ba. Yaya za su rinka bauta ba hujja? Allah ana bauta mashi shi kaɗai ne ai da hujja, dan shi ne halicci komai da kowa tabaraka wa ta'ala. To ba za su iya kawowa ba. Shi yasa wato suka nuna musu cewa laula ya tuna alaihim bi sultanin bayyin. Daidai yake da qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, gaya musu shin kuna da wani ilimi ne ku fitar mana da wannan ilimi? Am lahum shirkun fi samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah ya ce shin suna da ainihin wato a wani ne da ya tarayya da Ubangiji wajen halittar sammai? Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati ituni bi kitabin min qabli hadha. Ku kawo wani littafi mana kafin wannan, ko wani gurbi na ilimi inda gaske ne kuke. A can kuma ya faɗa qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun. Ba ku da hujja, ba ku da dalili. Kenan waɗannan ayoyi suna nuna mana babu hujja, babu dalili akan bautar wani Allah. Yanzu wanda zai je tsuguna yana roƙon kabari, saboda Allah, saboda Allah, bawan Allah, ka zo masallaci ka yi sujjada, ka kafa goshinka a ƙasa kana roƙon Allah don ka san Allah kake kira. Yaya za ka kwatanta shi da wanda zai je gindin kabarin wani yana roƙonsa? Yaya za ka roƙi kabari? Wasu kabarin ma fa qubur ne wahamiyya, ma'ana kaburruka ne ba a san masu su ba. Su waye masu wallahi ba a sani ba. Amma wali ne, ha kawai sai a nada waliyai a ta ɗora su kawai. To in wali ne sai a je a roƙe shi, in wali ne sai a je a nemi taimakonsa. Ana buƙatar haihuwa a je kabari, jari ya karye a je kabari, ana neman a kassara wani a je a roƙi kabari ya kassara wani. Subhanallah. Babu dalili, babu hujja akan kiran wani ba Allah ba. Idan za ka nemi taimako ka nema wajen Allah. Idan sta'anta fasta'in billah. Haka annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam. Wannan shine tauhidi. Kuma ba a ba wani mutum wata rububiyya ko uluhiyya, a ce ai wani ya isa, ai in an shiga talauci in an kira shi da ko in an shiga rashin ruwa an roƙe shi zai ba da ruwa. Yanzu akwai waɗanda suke da itikadin idan sun rasa ruwan sama da sun je sun kira waliyansu da shehunansu za su samu ruwa. Kaga wannan tabewa ne. Kar ka yadda ka ba wani wali ko wani shehi ko wani akramakallah ka bashi wani ƙarfi don wannan ƙarya ne. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Ba wanda yafi kowa zalunci irin wanda yayi wa Allah ƙarya. Ma'ana la ahada ashadda zulman Ba wanda yafi kowa tsananin zalunci min qaumin iftaru ala Allah ta'ala al-kadhib, irin mutanen da suka kirkiri ƙarya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, suka ce Allah yana da shariki, yana da abokin tarayya fil ibadati wat ta'a, tare da Allah kuma abun tsarkakewa ne an shariki wa shuraka, ba shi da aboki, ba shi da sa'a, ba shi da kini, ba shi da ƙawa, ba shi da ɗan uwa, ba da abokin shawara. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ala lahu al-khalq wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. To daga baya kuma sai Allah madaukin sarki sai ya hakaito mana abin da suke munajati a tsakaninsu, ya yi mana bayani dalla-dalla da suka yi bayanin kalimatu tauhid ne Allah ya ce.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Allah madaukin sarki yake ba da labari waɗannan matasa bayan sun yi bayanin kalmar tauhidi, sannan kuma suka ƙulla a zuciyarsu suka yadda cewa za su rabu da 'yan uwansu mushrikai, ma'ana abokan 'yan uwansu na wato dangi na jini suna shirka da Allah, suka ce za su rabu da su. Sai suka yi munajati a tsakaninsu, suka tattauna, suka ce to saboda abin da kuke fuskanta na ƙauracewa 'yan uwanku, shine i'tazaltumuhu, na ƙauracewa 'yan uwanku kafirai, kun ƙaurace musu da abin da suke bautawa ba Allah ba. To in dai za ku ƙaurace musu, wannan Allah yana mana hikayar abin da suka tattauna ne a tsakaninsu. In dai za ku ƙaurace musu to shikenan, ko suka ce in dai za mu ƙaurace musu to mu je mu nemi wani kogo mu tafi mu je mu ɓuya mu gudu. Ga wannan nema da wannan sarki yake musu da kuma mutanensu da suke yin shirka suka ga ba za su zauna tare da su ba. Mu je mu samu mafaka da inda za mu je mu zauna. To in kun yi haka Ubangijinku zai ainihin ba ku rahama da yawa, sannan kuma zai gyara muku al'amarinku, canja muku daga wahala ku koma cikin sauƙi. Shine zai sanya muku yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, sannan kuma wa yaj'al lakum min amrikum mirfaqa. Allah Ubangiji zai sauƙaƙa muku. To nan gurin abin da ake nufi da wa idza i'tazaltumuhum, kalmar i'tizal ne. Idan an abin da ake nufi da i'tizal a larabci shine tajannubu shay, ƙaurace wani abu. Ku tuna yayin da kuka ƙaurace musu, su suwa waɗancan masu bautar gunki. Akan yi amfani kalmar i'tizal ƙauracewa abu da gangan jiki ko ka ƙauracewa abu da zuciya, duk ana fassara shi da i'tizal. Wa ma ya'buduna illa Allah, da kuma abin da suke bautawa. Wannan illa Allah ismu mausul ne fi mahalli nasbin ma'tufin ala dhamir, a inda ya ce itazaltumuhum illa Allah. Wannan a larabci ana ce da shi istisna'i ne muttasili, mana binan ala anna alqawma kanu ya'buduna Allah ta'ala wa yushrikuna ma'ahu fil ibadati asnam. Su mutanen suna bautawa Allah amma suna hada Allah da wani wajen bauta. Gashi suna yi wa Allah bauta amma suna hada, ba su yadda Allah shi kaɗai za su bauta ba, sai su hada da wani kuma. Shi yasa yi amfani da kalmar illallah, ma'ana kun ƙaurace musu da abin da suke bautawa amma banda Allah, ma'ana banda bautar da suke yi wa Allah shi kaɗai. Kun ƙaurace musu da gumakan da suke bauta mawa. Wai zai tazaltumuhum wa ya'buduna illa Allah fa'awu ila al-kafi. Sai suka ba wa junansu shawara, to shikenan ku tafi ku karkata zuwa ga, ko ku nufaci zuwa kogo, shine al-kaf. Yanshur lakum rabbukum min rahmatih, ubangijinku zai yaryada muku ko zai shimfiɗa muku wato daga rahama ta sa. Dama in mutum imani da Allah ya riko da gaskiya, insha Allah yana cikin rahmar Ubangiji. Ya Allah ka ba mu daga cikin rahmarka. Eh Allah ka ba mu albarkacin tauhidi, Ka rufa mana asiri albarkacin tauhidi, ka samu gama da duniya lafiya. Albarkacin tauhidi, ka raba mu da dukkan fajircin masu fajirci da makircin masu makirci. Da haka suka yanke shawara za su tafi kogo ne, a kuma kogon wato ana ba da labari kogo ne mai wanda yake wato yana cikin duhu. To amma sun yadda in sun shiga wurin Allah zai ba su rahama. Aikanu anna Allah sayarzuquhum fihi alkhair alwafid. Allah zai ba su arziki mai tarin yawa, kuma zai nuna musu abin da za su amfana da shi duk da suna cikin kogo. Bi barakati ikhlasihim wa sidqi imani, saboda albarkar ikhlasinsu da gaskiyar imaninsu. Haka imani na gaskiya yake dama. Imanin ƙwarai ya jama'a, imani na gaskiya, imani na gaskiya yakan sa mutum ya fifita wato rayuwar lahira sama da rayuwar duniya. Imani na ƙwarai yakan sa mutum ya haƙura da wuri na romo da jin daɗi da shantakewa da morewa, ya je ya shiga wuri wanda yake yana da wahala. Yanzu wannan suna rayuwa a cikin garinsu cikin wadata da mutunci da rufin asiri, amma sun haƙura su bar wannan gari don imaninsu ya kuɓuta su je su shiga cikin kogo mai duhu. Ya haƙura ya samu aiki, zai samu kuɗi, akwai moro-moro, akwai wuro-wuro, kuɗi suna gindayawa, amma kuɗin banza ne. Ga can kuma ƙaramin aiki ne, ba albashi da yawa sai albarka. Amma ya yadda ya haƙura da wannan wurin da zai yake ganin ana samun kuɗi da yawa ɗin, ya koma inda zai samu kuɗi kaɗan don ya kuɗin da imani shi. Haka zan iman. Mutum ya haƙura ya bar wani wuri da yake cikin ni'ima da yalwa da wadata, amma ya koma wani wurin da zai takura saboda ya fifita imaninsa, don baya iya bacci a cikin wannan wadatar da yake ciki. Ya samu rufin asiri, yana hawa motoci masu tsada, yana da gidaje, yana da kaza, amma kuma labarin yadda yake samun kuɗin bai da kyau. So ya haƙura ya bar wannan harkar, ya tsallake ta, ya dawo ya kasa, ya bi ƙaramar riba. Haka da iman. Jama'a, in mun karanta Qur'ani mu rinka ɗabbaka shi a rayuwa. Yanzu waɗannan suna cikin ni'ima da yalwa, amma ga sun haƙura su je su rayu a cikin kogo, a cikin kogo. Haka annabi ya haƙura ya bar Makka. Makka ta fi Madina birnin taka. Makka a nan aka haife shi, Makka garin iyayensa ne. Amma ya ce zai bata, zai hijira, zai koma Madina. Madinan nan in ya je ne sahabbansa da yawa ma ba su da wurin zama. Sai an yi 'yan dabaru a samu inda za a makale, amma an haƙura a gudu da imani. Imanin ya tsira akan a zauna cikin ƙasƙanci da tozarta. To mutum yakan tashi ya bar ƙasa guda ya koma wata ƙasar, wallahi dan saboda inda yake zaune imanin bai yi masa ba. Hada-hadar da ake a gurin za ta halaka shi. Mutum yakan bar wani gari yana Allah Allah ya bar garin ya koma wani gari saboda ya fi samun natsuwa a harkar ibadarsa da addininsa da takawarsa a wannan gari da zai yi hijira ya dawo sama da wancan gari, duk da cewa ana gani yana cikin ni'ima da yalwa. Yakan haƙura ya rabu da ɗan uwansa mawadaci mai yalwa, ba dan komai ba saboda me? Saboda gudun kar ya zauna da shi ya je ya rabu da imani. Annabi Yusuf ya ƙi yi wa matar sarki ɗa'a, ya ji daɗin mulki, ya ji daɗin zama gidan sarauta, gidan sarki. Ya haƙura ya ce gwanda a ɗaure shi a kurkuku, kuma aka kai shi kurkuku aka ɗaure shi ɗaya shekaru. Amma da ya yi wa wannan mata Imratul Aziz ɗa'a, to da bai shiga wannan yanayin da yake ciki ba. Abinda ake so a nuna, yanayi yakan iya zuwa wa mutum, Allah ya jarrabe shi. Kaga can romo yalwa, Can kuma babu samu sosai. Kamar ayyuka da mutane suke nema. Yanzu akwai gurin aikin da an ɗauke ka, ana ɗaukan ka dukan farko ka warke. Ƙwarai kuwa. Aiki ne yanzu kana a ƙoƙe kake yanzu, a bushe ƙyamas, harkar 3,200 ma gagara ka take. Can ku kana zuwa tukunna za a fara cewa ba da akawun ɗinka kafin ma a yi wata magana tukun akawun ɗinka za a karɓa. A fara lafke maka wasu miliyoyin kuɗi tukunna. Wannan kafin ka shiga ofis, gyaran gida, gyaran kama gidan haya, waye waye. Ga mota mai kyau, ga kaza, ga ofis, ga komai da sauransu. To amma ka tsaya ka yi tunanin ina suke samun wannan kuɗin da suke baka. Kai ma kuma za a bautar da kai ne ka je ka yi farautar haram ka kawo musu. To ga can kuma ka samu aikin, daga kai sai albashinka. Shi ma sai ka yi da kyar ka ƙarasa. Ga 'yan uwa da Allah ya jarrabe ka masu bani bani. Ka tuna wancan, ka tuna yaya. In ba ka samu imani mai ƙarfi ba irin nasu Ashabul Kahfi ba, wallahi kaucewa mutum zai. Shi yasa wani za ka gan cikin ni'ima a ido, a ido za ka gan cikin yalwa. Ya yi ja kamar tumatiri yana ƙyalli, sai kaga kamar bai rasa komai a duniya ba. Amma ka duba me aikin, ka fahimta? Me aikinsa, ina yake samun kuɗi, ko kuma ma'aikatar tasu ta mecece. Wani dan uwa yake ce ya shiga wani aiki, aikin post ne. Yace yana shiga daga zuwa ofis an ba shi gurin zama da abin nan sauransu. Yace kawai kafin wata ya sai ga an dunkulo wata envelope mai kauri haka ɗin an ba shi. Sai ce a wannan fa aka ce karɓi mana naka ne, ka abin nan ka shirme, karɓi ka gani za a yi ma bayani daga baya. Ce to, sai ya samu abokinsa a abokin zamansa wanda shi ya daɗe yana cikin nema. Sai ga motarsa can bakin windon ofis ɗinsa, yana gini kuma a garinsu, ya kai uwarsa Makka, ga can wani ƙannensa yana biya musu kuɗin makaranta, yalwa dai, albashinsa ko ta baya. Sai ya tambaye shi ya ce Allah ya haƙuri ba ka san baƙo ne wannan kuɗin nan. Ya ce alherin ofis ne ya ɗauka. Ya ce kamar yana ba 'yan uwa sun fita patrol ba, kai ma gobe za ka fita. Ai haka ake, in wasu sun fita patrol abinda suka kakkarɓo a hannun mutane, to shine in an zo su su ɗauki nasu percentage ɗin, kai da kake zaune a ofis ba za a cutar da kai ba, kai ma da naka sai a wara a baka naka. Ya ce ka, ya ce ka, ya ce ka, ya ce yanzu mai gidan ya sani, ogan ya sani, ce daga ai sai ya ɗebi nasa ma ake turo mana. Ya ce wannan yanzu yaushe ake? Ya ce ai wannan akai akai ne ai. Kai arziki ne Allah ya kawo ka nan gurin, sai an ba da kuɗi ake turo mutum ai posting ɗinsa nan. Ba haka ko ake zuwa ba, sai ka biya ma an yi aiki ko a yi posting ɗinka nan. Allah ya baka arziki kana wani dogon tambaya, karɓa kai shiru kawai. Sai ce kai gaskiya ni ba zan iya ba. Sai ya dariya ya ce ha, ce za ka karɓa ne, za ka karɓa ne. Nan gurin mu ba wani mai imani da bai zo mana nan ba, duk mun ga irin ku gaba ɗaya da. To shi wannan ɗan uwan sai yake faɗa kwanan nan yake gaya mu, ya ce na tsaya na yi tunani, na yi tunani, na tuno da abin da na ɗan karanta na sani nake sauraron malamai, na ga cewa ga kujera ta samu, ga aiki ya samu, ga jarrabawa ya samu. Ya ce kawai sai na nemi transfer. Aka yi ta mamaki ya za a yi na nemi transfer. Ce wallahi na nemi a canja mun wuri, canja mun wuri, ni ba zan iya zama a nan ba. Me ya faru? Kawai ni dai ba zan iya ba, banni inda zan je na yi aiki na tuƙuru in karɓi albashi. Akwai ɗan uwa shi ma yana nan, custom ne shi. Ya ce yana aiki, ya ce wallahi malam, ya ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Ka san me ya faru? Wallahi sai yanzu ma Allah ya tuno da ni.
Wani dalili ne ya kawo shi nan majalisin nan tafsirin nan shekaru da dama. Ya ce shi ba ma zuwa nan yake yi ba, wani uzuri ne ya kawo shi haka, ya zo unguwar ne ya ce bari ya zo, dan uwa ya jawo shi ya ce zo mu je gurin karatu. Ya ce ina zaune a karam kallawa sai aka yi maka wata tambaya, ka yi ana bayanin wasu ayoyi, sai dalili ya zo ana magana akan cin haram. Ya ce malam ina zaune a gaban ka kana bayanin nan, gani nake da ni kake wallahi. Ya ce jike ni kan sharkaf, ya ce kamar ofishin mu ka shiga. Ya ce malam kuɗi muna samun kuɗi. Ya ce na samu kuɗi na ina facaka abubuwa, ‘yan uwana ina musu kaza, mahaifiyata ta jike sosai da kuɗi da waye. Ya ce magana ta gaskiya akan makalla tun da kai wannan wa'azi na ji ina komawa ranar Litinin na yi ta tuba, ina istighfari, ina neman afuwa, na ce na daina cin wannan kuɗi sai albashi na. Ya ce amma ni kaɗai ne a wurin nan, sai wani mutum guda ɗaya da na zo na tarar da shi mai wani ra'ayi irin nawa, amma ban goyi bayansa ba a farko. Ya ce malam abin da ya kawo ni yanzu don in shaida maka halin da nake ciki. Ya ce na bar wannan al'amari da ka faɗa, alhamdulillahi albashi na yana isa na, amma ina da matsala a wajen aiki na. An ɗauke ni wanda na daban saboda ba na karɓan wannan. Ya ce wallahi malam kana zaune in aka yanko maka wasu kuɗin za ka yi mamaki. Ya ce duk 'yan ofis ɗinmu ƙananan ma'aikata ne, amma ba wanda bai da mota ɗaya biyu uku. Wani ya ce ma ya gina wani katafaren gida a gari kaza, wani ya ce ma ya sayi kaza, wani ya ce ma ya yi kaza. Ya ce cikin ni'ima. Ya ce kuma wallahi malam kuɗin mutane ne muke zama muke karɓa. Wannan ya kawo kaya a zo a ganmu, wannan zai wuce da kaya a zo a ba mu, wannan mun ƙwace kayansa mu ce sai an ba mu kaza a yi kaza. Ya ce shi ake ta raba mana. Ya ce kuma wallahi ba aljihun gwamnati yake shiga ba, aljihun mu yake shiga. Ya ce to gaskiya na daina, amma na shiga matsala da ni da 'yan uwana da mahaifiyata, musamman mahaifiyata da yata. Ya ce wallahi mahaifiyata na mata duk bayani da zan mata, ta saba duk sati ɗaya biyu ina tura mata maƙudan kuɗi. Bini bini waya, babana shiru wannan wata ya aka yi? Eh, ka je uwarsa ce amma wai babana. Eh, malam mace ta samu inuwa malam. Eh, wallahi. Ya ce hajiya wannan abin da nake samu da yanzu babu. Ta ce kamar ya babu? Canja maka ofis aka yi? Ta ce, ya ce a'a. To baya aka mai da kai a laifi kai? Ya ce a'a. To yaya? Ya ce wallahi daman kuɗi ne muke karɓan su, kuma gaskiya ni na ji wa'azi hanyar nan ba daidai ba ne. Ta ce kaga. Ta ce ba ta gane wannan jawabin ba. Wallahi malam ta kai ga ya ce malam tun da kai wa'azin nan dole in sake dawo maka. Ya ce na shiga kunci da umra ne a menene wane ne hidindimu, ita kanta tana cikin ni'ima, makota ma suna amfana, amma yanzu ni kai na abushe nake. Amma ta ki ta gane, ta ce ba ta yadda ba, za ta tsine min albarka, za ta kaza kaza. Ta ce, ya ce wallahi malam yanzu waya sai in ta bugawa ba za ta ɗauka ba. In na ci sa'a ta ɗauka ce me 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 kuma me me wai to na ji na ji na ji. Ya ce ta yi fushi da ni, ta sa ‘yan uwana sun yi fushi da ni. Ya ce kuma Allah ya jarabe ni, akwai wani ɗan uwana da aka ɗauke mu aiki tare da shi, shi kuma bai gane wannan abun ba, yana ci gaba da hidindimu na kuɗi, ni kuma yanzu hidindimun kuɗin ba sa yiwuwa. Shi ne ya dawo yake fatawa. Na ce yayi hakan dai za ka yi ta tafiya ɗan uwa, hakan dai haka imani yake, ibtila'i ne. Wallahi malam mutum malam da ka gan shi ka ga mai takawa malam. Ashe daman yawancin kuɗin da ake ci ɗin ba kuɗin gaskiya ba ne. In mutum zai yi aiki, ya je ya aiki da zai ci kuɗinsa na fi sabilillahi. Wannan duniyar da kake ganin ta ruɗu ce wallahi. Wallahi idan ka yadda suka loda ka, ka hau, za ka sha mamaki. Tubalin toka ne. Duk tsiyarka abin da za ka cika cika cikin za ka zo ka yi ritaya. Sai ka zo Allah ya baka nisan kwana ka yi ritaya, ka rinka tuno baƙin cikin da ka yi, abin da kai kuma tuban bai zai yiwu ba. In ka tuba ma abin da ka ci da ba.
Kuna cin rayuwarku da gumin wasu, da jinin wasu. Nawa kuka halakar, nawa kuka kashe, bakin cikin abin da kuka jefa su yasa suka halaka. Nawa kuka karya jarinsu, nawa kuka yi musu kaza. Burinku shine kawai a ɗauka a baku. Gwamnati ce ku yi kaza, a ɗora ku amana ku kula da wuri kaza, amma wallahi ba za ku yi ba. Sai ku haɗa baki da ku da shugabanninku wai albarkacin ofis. Ku ci da yawa ko ku ci da kaɗan. Inna rabbaka labil mirsad. To a nan abin da nake so na gaya muku shine, ita yin gaskiya akwai ibtila'i. Lokacin da kace zaka tsaya akan gaskiya kuma sai Allah ya jarrabe ka. Mai ƙarfin imani ne yake iya jurewa, yake iya daurewa. Wani ya ce bai da matsalar kujerar umra ko hajji, aikinsa bai da damuwa, kuɗi suna giddayawa. To amma ba kuɗin Allah ba ne. So ina fatan yan uwana mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Muna fatan Allah ba mu ikon cin halal, kuma ba mu ikon ainihin wato yi masa biyayya kamar yadda ya kamata. Allah ya mana afuwa. Anan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.